Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki kashi na 16 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Saraki yana cikin cin abinci ya ji ƙarar waya, ya sa ya tsayar da abincin da ya ɗebo a cokali. Jin ƙarar wayar sosai ya sa ya ajiye cokalin, ya miƙe tsaye ya fara neman inda wayar take, don ba tashi ba ce ƙarar, don ita tana can gefen shi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Can gefe ya hango landline waya a ajiye kan wani ƙaramin firij da bai lura da shi ba tun da ya shigo. Ƙarasawa ya ɗau wayar tare da yin sallama. Muryar Kisna ya ji cikin maganar da ta sa ta kira shi ba tare da ta amsa masa sallamar ba. Ka shirya, za mu fita da daddare. Don haka ka ɗauko wannan dark blue motar ka a wanke ta. Ajiye wayar ya bayan ya gama sauraron ta ba tare da ya amsa mata ba, don shi ma ba ta amsa masa sallamar da ya yi ba ai. Komawa ya yi ga abincinsa ya ƙarasa cin iya yadda zai iya, don shi kam a dole ya ci abincin, don shi fa bai san wani abinci da ya danganci abincin ƙasashen waje ba. Ya fi ganewa abinci na gargajiya na gida namu na Hausawa, shi ya sa mami da kanta take masa girki. Firijin ya buɗe ya ɗau bottle water da ya gani ba tare da ya kalli drinks ɗin wajen ba, sannan ya fita duba motar da ta ce. A wanke take, amma dai ya ce a sake goge ta, kar ta ce ba a yi mata daidai ba. Ɗakin ya koma ya zauna a sofa yana kallon agogo don ganin in lokacin sallah ya yi, sai dai ga mamakinsa sai ma yanzu ƙarfe 1 ya yi. Alwala ya shiga toilet ya yi kafin ya fita zuwa masallaci tunda ya gani gaba da gidan. Sallar azahar ya yi tare da azkar ɗin bayan sallah, kana ya dawo gidan. Bacci yake son ya yi sosai kafin la'asar, don kansa wani irin ciwo yake mishi wanda ya san ba komai ba ne ya ja illa damuwar da yake ciki da yawan tunanin da yake, ga kuma ayyukan da jikinsa bai saba ba, duk da wata kusan 2 kenan da yake yin wasu kafin ya fara tuƙi. Sallar isha ya idar a masallaci, amma bai dawo ba sai da ya gama duk tasbihin da zai yi, ya saka takalmin shi ya nufi komawa gidan. Yana mai duba agogon hannun shi ya ga ƙarfe 9 saura kwata. Yana shiga compound, wayar da aka kawo masa ɗazu mai kyau da ita madaidaiciyar Android na kamfanin Samsung a matsayin wayar da ake ba kowane ma'aikaci da SIM da komai ta fara ringing. Ɗan kallon screen ɗin ya yi kafin ya ɗaga ya amsa. Ta ce, "Ya Saraki, ka fito da motar, ga nan fitowa." Ok, ya ce yana katse kiran tare da ƙarasawa ɗakin ya ɗauki makullin motar da kuma kuɗin da ta bashi ɗazu don yana son yin siyayya. Ya ba wa motar wuta ya tashe ta kafin ya matsa da ita kusa da flat ɗin nasu ya kashe, yana jiran fitowarta. Cikin wata dark blue ɗin guntuwar gown ta saka da zai zo mata iya gwiwa kaɗan ta fito. Rigar ta sha adon silver stone masu matuƙar kyau da ɗaukar ido. Tana ta walwali, gashin kanta ta yi packing ɗinsa cikin blue ɗin ribbon. Ta sake shi baya kana ta ɗora p-cap a kai. Kyakkyawar farar ƙafarta kuwa sanye take da wani dogon blue heel dogo da igiyoyi wanda suka kai har kusan rabin ƙwaurinta. Kyakkyawan hannunta sanye yake da agogo, shi ma dai blue ne, sai ɗayan da ta saka wa siririyar sarƙar hannu, ta kuma ƙawata yatsunta da zobuna. Tunda ta fito ƙanshinta ya cika ko'ina a harabar gidan har ya kai ga hancin Saraki da ya saukar da gilas ɗin slide ɗin shi. Girgiza kai kawai ya yi yana mata addu'ar shiriya, don tabbas saka irin waɗannan turaren dole ne ya haddasa fitina a ban ƙasa. Tun ɗazu da ta kira shi da ya Saraki ya ji wani irin abu ya tsarga masa. Ba abin da ya zo ransa a lokacin face ƙanwarsa ɗaya tilo da ita kaɗai ce macen da take kiran shi da suna. Hakan ya sa ya ji a ransa kamar ita ɗin ce ta kira shi, sai dai ya san ba itan ba ce. Tun a lokacin da ya ji a ransa wata ƙanwarsa ce ya samu. Ƙani ƙanwa.
Ko kuma yaya mace wa namiji, kai har ma iyaye ana iya samun su a duniya, ba sai wanda kake jini ɗaya da shi ba. A hadisai da ayoyi da dama Allah da manzansa sun nuna mana so da ƙaunar juna, sun nuna mana duk wani musulmi ɗan uwan musulmi ne, don haka ya amshe ta a matsayin ƙanwa kamar Mimi da suka fito ciki ɗaya, da ba zai iya barin wani abin cutarwa ya same ta ba, haka ba zai so ya ga rayuwarta ta lalace ba, Zai dinga binta kamar wani babban yayanta, kuma zai kare ta a matsayinta na ƙaramar ƙanwarsa. Sai dai ya san yanzu dai ba zai ce komai ba, dole zai yi magana kan ta gyara, amma kuma komai sai an bi a hankali. Cikin wannan tunanin ya yi nisa da har bai san ma ta ƙaraso har ta shiga ba, sai da ta bubbuga bayan kujerar da yake kai tana kiran sunan shi. "Yaya Saraki, zan yi latti fa." Buɗe ido ya kanta kafin ya bi shigar jikinta da ido, sannan ya janye mai da fuskar. Fuskarta ba wata kwalliya ta yi ba, kawai dai mascara ta sa sai eyeliner. Kau da kai ya yi ya maida gaban motar, ya sa hannu ya kunna, sannan ya nufi gate suka fice. Sai da suka hau titi sosai kafin ya ɗan kalle ta a taƙaice. "Za ki makara, makaranta za ki je?" Ta ce, "Wane irin makaranta a wannan lokacin? Sinima za mu je." Jijjiga kai kawai ya yi ganin bata ma fahimci baƙar magana ya faɗa mata ba, bai kuma cewa komai ba har suka ƙarasa. Bai shiga parking lot ba sai da ya tsaya a gefe kaɗan da gurin don fita yake son yi. "Ya ka tsaya a nan? Ka ga fa zan daɗe, kawai ka shigar da ita parking lot, kar mu yi blocking wasu." Hakan da ta faɗa sai ya tuna masa da su Abid da gaba ɗaya ta manta da batunsu, wanda ta san har yanzu suna nan a kulle, don in har ba ta sa a sake su ba, ba wanda ya isa ya sake su. Dole yau insha Allah za ta sa a sake su, don ba don ta manta ba tun kwana 3 ta sa an sake su. Ya ce, "Zan je mall in dawo, ko ba daɗewa za ku yi ba?" ya faɗa mata. Ta ce, "Gaskiya za mu daɗe, ina tunanin sai wajen ƙarfe 1 fim ɗin zai ƙare. Ka san fa fim biyu zan kalla. Fim ɗin Shah Rukh Khan mai suna Ra.One, sai kuma fim ɗin Ajay Devgn, shi kuma sunansa Action Jackson." Yadda take maganar cikin farin ciki zai shaida maka cewa tana jin daɗin kallon fim ɗin Indiya. Ya kalle ta ya ce, "To ki shiga, bari na je na dawo." Ta ce, "A sauka lafiya." Ta faɗa tana fita daga motar bayan ta buɗe safe ɗin ciki ta ɗau ledar crackers guda biyu. Juya motar ya fita daga sinima ɗin yana bin titin da kallo, yana fatan ya ga wani mall a kusa don baya son ya yi nisa. Wani madaidaicin mall ya gano ya ƙarasa ya fakin tare da shiga. Ɓangaren takalma ya fara shiga, ya zaɓi masu kyau guda biyar kafin ya koma ɓangaren turare. Nan ma ya zaɓi madaidaita don wanda yake amfani da shi ya kusa 350,000 duk ɗaya, shi ya sa yanzu sai dai ya maneji. Kayan ƙamshin toilet ya siya ya haɗa kafin ya siyi sabulan wanka da mayukan kai. A taƙaice dai 2,000 ce kawai ta rage a cikin 100,000 da ya fito da ita. Payment ya yi aka saka masa a leda. Security suka ɗau kayan suka kai mashi mota ya shiga ya koma sinima. Yana yin fakin ya duba agogonsa, a lokacin ƙarfe 10 saura minti 10. Yana mamakin yadda zai ta zama a cikin mota har ƙarfe 1 kamar yadda ta ce. Rufe gilasan ya yi gaba ɗaya kafin ya ƙure ƙarfin AC ɗin motar, ya saukar da kujerarsa baya ya kwanta. Sai baya ya connecting ɗin wayarsa da Bluetooth ɗin motar, ya saka karatun Alƙur'ani mai girma a hankali. Tun yana bin karatun a bacci ya sace shi. A can cikin sinima kuwa kallo suke yi hankali kwance, oganniya tsakiyar da'ira tana taunar biskit ɗinta. Har aka kusa gamawa aka zo waƙar kusan ƙarshe, sai dai me ta ce ba ta san zancen ba a lokacin da waƙar ta ƙare, ai sai an dawo da ita baya an kunna ta sake kalla. Kusan gaba ɗaya mutanen wajen suka yi mata ca kamar za su cinye ta Da baki suna faɗin bata isa ba, suna da abin yi. Sosai in charge ɗin sinimar hankalinsa ya tashi don yana sane Kisina ba ya san Kisina ba kaɗan ba, kuma ya san 'yan kallon da suka zo kwastoma ɗinsa ne. Ko da aka kira shi, rarraba ido ya hau yi tsakaninsu don bai san side ɗin wa zai ɗauka ba. 500,000 Kisina ta faɗa za ta biya in aka maida mata waƙar baya. Da sauri wani matashi ya ce miliyan 1 shi kuma zai biya. Ta ce miliyan 2 ita ma ta faɗa. Shiru wancan ya yi, wanda sai wani ɗan magidanci da ya tashi da sauri ya ce zai biya miliyan 2.5. Ya faɗa ganin yadda wancan ya shiru. Ita kuwa ganin haka ta ce za ta biya miliyan 3 a dawo mata da waƙa. Ganin kowa ya shiru alamun ya sallama ya sa dole aka maida mata baya, ta kuwa miƙe ta hau cashewa da rawa ba tare da ta damu da mutanen da ke wajen ba. Wayarta ta miƙa Amina ta ce ta yi wa manajan wajen transfer miliyan 3. Shi kuwa sai washe baki yake cikin farin ciki, irin haka na cikin dalilan da ya sa suke son zuwan Kisna wajen. Ana gama Rawan aka fara fim ɗin Action Jackson, kamar dai yadda ta faɗa ba su tashi ba sai kusan 1 saura minti 5. Ita kanta a lokacin a gajiye take, sai dai tana cike da farin cikin kallon da ta yi dama da sa'insar da suka yi da mutanen. Amma Kisina, miliyan 3 sabida kawai a maimaita kallon waƙar minti 5? Haba, wannan ya yi yawa. Hamida ta fara kai ta ƙarshe da iskancin da take mata. Bata manta jiya yadda ta ringa kushe Yaya Saraki ba, har da wani kiran shi wani banzan direba. Dole ma ta taka mata birki. Ƙanƙance idanuwanta ta yi cikin duba ta duba Hamida ta ce, "Me damuwarki da rayuwata ne, Mida? Ba tun yau fa kike min shishigi da rainin hankali, ko don kin ga ina ƙyale ki shi yasa kika samu ƙwarin gwiwar da za ki dinga yi min katsalandan a cikin lamarina. To ai miliyan 3n tawa ce ba taki ba da za ki min magana. Kin san dai na tsani shishigi, to wallahi tun yanzu ki shiga hankalinki, dan ina raga miki ne saboda ke ƙawata ce, amma ki iya bakinki kuma ki iya takunki." Da sauri Lika da Mina suka fara bata haƙuri yayin da baƙin ciki da ɓacin rai ya cika Hamida, ganin ta dan Kisina ta fi su kuɗi da kyau ya sa take musu rashin mutunci yadda ta ga dama. Sai dai ba yadda za ta yi, haka ta ba ta haƙuri ita ma kafin ta juya wajen motar ta ta wuce gida. Tsaki Kisina ta raka ta da bayan motar Hamida ta tashi kafin ta ɗaga su Mina hannu alamun sai an jima. Da sauri Lika ta tare ta. "Amma dai za ki je wajen Suri gobe ko? Kin ga duk yau baki leƙa ta ba." Ta ce, "Mun yi waya da ita ɗazu, kin san tana da fahimta, to na mata bayani. Saboda ban yi assignment ɗin nan ba zan ɓata lokacina gobe gaba ɗaya a kan shi, ko Allah zai sa in iya yi." Ta ce, "Haka ne, Allah ya sa ki iya ɗin." Ta ce, "Amin, bye. Mina, ki gaida mama, Lika ki gaida Adda." Suka ce za su je insha Allah, sweet dreams queen. Murmushi ta sake musu kafin ta karasa wajen motar ta, knocking ta yi ta ji shiru. Ta sake yi, nan ma shiru. Wannan karan dagewa ta yi ta kwankwasa da ƙarfi da ya sa Saraki farkawa daga baccin da yake yi. Ba wani daɗinsa yake ji ba dama don a takure yake. Zama ya sosai sosai ya gyara rigar jikinsa da ta tattare kafin ya buɗe motar yana tada kujerar da ya kwantar. Jin ƙarar buɗewa ya sa ta buɗe murfin ta shiga tana faɗin, "Sannu." Ya amsa mata da ka kawai ba tare da ya buɗe baki ba. Rufe ƙofar ta yayin da ta ɗau robar ruwan da ke gaban motar ya fita. Ya ɗau robar ruwan da ke gaban motar ya fita ya wanke fuskarsa ya wartsake sosai. Ajiye robar ya inda ya ɗauka ya ciro kyakkyawan farin hanky ɗinsa a aljihu ya goge fuskarsa, kana ya rufe motar ya tashe ta tare da yin reverse ya fita daga sinimar. Tafiya suke shiru kamar kurame sai karatun Alƙur'ani da har yanzu yake tashi bai kashe ba. Lokaci-lokaci yake ɗan kallon ta ganin yadda ita kaɗai take sakin murmushi kamar wata zararriya. Sai dai bai yi magana ba har suka kusa ƙarasawa gida.
Please yi parking a wajen cin abincin can. Ɗan kallon restaurant ɗin ya yi gabansu, kana ya yi parking kamar yadda ta ce. Fita take neman yi, sai dai tuni ya danna wa motar lock, hakan ya sa ta kasa buɗe murfin. Juyowa ta ta kalle shi irin na tambayar me isa ɗin nan. Haɗe rai yana kallon ta shi ma. A haka kike nufin za ki shiga wannan wajen? Duban jikinta ta yi ta ga dai ba ta yi komai ba, fes take kamar yadda ta baro gida, don haka ta mai da idanunta kan shi. Ai ban yi datti ba ko? Ya ce, ba ni kuɗin, ki faɗi me za ki siya. Ba ta yi musu ba, ta miƙa masa wayarta ta ce, ban fito da kuɗi ba yau. Ga wayata nan, ka musu transfer ta nan, 7139 shi ne PIN ɗin. Kilishi nake so na 15,000 guda biyu, kaga 30,000 kenan, sai strawberry ice cream cup huɗu. A yi wrapping ɗin kilishin gaba ɗaya da kowanne. Gyaɗa mata kai kawai ya yi tare da taɓa wayar ya duba inda security, sai dai babu, don haka ya buɗe motar ya fita. Sake kallon kanta ta yi don ganin ko dai da gaske akwai wani abin da ta yi da ya sa ya ce ba za ta shiga wajen ba, sai dai har lokacin ba ta ga komai ba. Ɗaga kafaɗarta ta yi ta ce, ko ma menene, tunda dai zai siyo mata ai shi kenan. Kamar yadda ta ce haka ya siyo mata kuwa, wrap ɗin kilishin guda biyu, sai cup na strawberry ice cream guda huɗu. Buɗe bayan motar yayi ya saka kafin ya shiga mazauninsa yana miƙa mata wayar ta karɓa ta yi tana faɗin, "Thank you, yaya Saraki." Murmushi ya sake mata da ya sa ta zaro idanunta tana juyowa gaba ɗaya ta zuba fuskarsa ido. Ya yi murmushi kai, ta faɗa ta ce, wayyo Allah, kaga ko yadda ka yi kyau? Ai kuwa ka yi kyau sosai, ni na daɗe ban ga abu mai kyau kamar haka ba. Sosai ta bashi dariya yadda ta yi maganar gaba ɗaya har zuciyarta, kuma bata damu ba. Yanzu ya kuma fahimtar wani abu a tare da ita. Gaskiyarta take fitowa ta faɗa. Tana yin abu ne a iya gaskiyarta kai tsaye, ko me za a yi mata kuwa. Kalli dai yanzu abin da ta yi kamar wata yarinya 'yar shekara 12 ko 13. Ji ya yi ta katse shi ta hanyar sake cewa, don Allah yaya Saraki, ka ɗan daɗa yin murmushin mu gani, ina son sake ganin kyakkyawan leɓɓanka suna murmushi. Cikin ɗaga murya ya ce, ki shiru, ki mana shiru, bana murmushi, mafarki kike yi. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, ni ba mafarki nake ba, Allah kuwa na ganka kana murmushi. Ya ce, mafarki kawai kika yi, so nawa mutum bai yi bacci ba yake mafarki ma ido buɗe. Ta ce, ban taɓa ji ba, amma kenan ni ma yanzu na yi mafarkin kana murmushi, amma fa gaskiya ka yi kyau a mafarkin. Girgiza kai kawai ya ci gaba da tuƙinsa yana tunanin shekarunta nawa da take da rashin wayo haka. Kalli yadda yanzu ya shashantar da ita amma kuma ta yadda ya ayyana hakan a ran shi. Cikin haka kuwa suka ƙarasa gida, ta fito daga motar tare da buɗe baya ta ɗau leda ɗaya wanda ke ɗauke da kilishi da kuma kofi biyu na ice cream ɗin, ta bar ɗayan a ciki. Ga naka nan yaya, na gode, good night, haka ta ce mishi. Ya ma rasa me zai ce, sai kawai ya tsaya yana kallonta. Da gaskiyar mutane da ke cewa ba ka sanin halayyar mutum sai ka mu'amalance shi, kamar dai yarinyar nan. A kallon farko mutum zai yanke mata hukunci gaba ɗaya, zai ce za ta yi girman kai da ɗagawa, rashin mutunci da kuma rashin kunya, wanda shi ma a haka ya kalle ta da farko, sai dai yanzu sam ba haka yake gani a tattare da ita ba. Maganganun Inusa ne suka dawo masa kan shi ranar da ya kawo shi gidan. Gyaɗa kai ya cikin yarda da abin da Inusan ya faɗa kafin ya sa hannu ya ciro ledar ya ɗauka ya wuce ɗakinsa. Ajiye ledar ya ciro ice cream ɗin ya saka a firji, haka kilishin ma, don baya jin wata yunwa yanzu. Komawa kan sofa ya yi ya zauna tare da janyo wayar da aka bashi ya mata text na thank you ya aika mata. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.